Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Hajiya Nafisa ce. Hello, ranki daɗe.
Wai dole sai chief accountant ya saka hannunsa a cikin wannan sabon tsarin tukunna hannun jarin zai tabbata?
To ai idan chief accountant bai sa hannu ba, ta ina za mu samar da kuɗaɗen? Sa hannunsa fa ya fi na MD da ma'aji amfani, amma kuma su ma wajibi ne su sanya miki hannu. Muddin suka shanya miki hannu, to babu wata shari'a da za ta iya rushe hannun jarin ki nan gaba a wannan kamfanin.
Chief accountant yana neman yi min turjiya. Da bishi ta tsiya-tsiya ko kuma ya kake gani?
A'a Hajiya, abin da nake son da ke, ki bani minti 30 zan kawo miki ƙarshen sa.
Ok.
Na gode. Jibrin, akwai ƙura.
To. Ranka ya daɗe, menene makomar mu idan har Hajiya Nafisa ta yi nasara akan wannan tsarin da kake ƙoƙarin ɗora ta akai?
Wata gagarumar nasara ce take ƙwanƙwasa mana ƙofa. Jibrin,
Na?
Muddin Hajiya Nafisa ta yadda da tsarin da zan ɗora ta akai ko, to sunanta gawa.
Tsohon manaja, yaya tsarin yake? Kuma ta yaya za a yi ka kai ta ƙasa?
Yanzu dai za mu fara haɗa wutar da za ta kai Umar Hashim ƙasa. Kuma wannan tsarin shi ne zai sa ta tsoma kanta a cikin ƙaƙanikayi. Amma ka san me?
A'a, sai ka faɗa. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Barka da yamma, ranka ya daɗe.
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau, ranka ya daɗe.
Jibrin.
Na.
Wannan ma'aikaci na ne. Sunansa Joli. Kuma ba kowa ne ya san yana aiki a ƙarƙashina ba. Amma kai yau ka sani. Masanin na'ura ne. Za mu yi amfani da shi ne ta wajen hannun jarin da Hajiya Nafisa za ta buɗe domin ya dinga datsan mana kuɗi daga wannan asusun zuwa wani asusun.
PA, ina sauraron ki. Nafisa ɗin? Ƙarya take, za ki koma kan muƙaminki daga nan zuwa gobe ko kuma faɗuwar rana.
Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Rabu da ita. Maganin bari karan maguzawa. Bara na haura sama. Zan aiko a kai ki masauki. Nafisa! Wai da gaske ne wai ki dakatar da PA?
Eh, na dakatar da ita.
PA ta kira ni tana kuka. Abin ya matuƙar bani mamaki. Me yasa zaki haka? Kowane irin laifi PA ta miki, ya kamata ki fara sanar da ni tukunna kafin ki yanke hukunci. Ko?
Eh. Da na yi tunanin yin hakan, amma daga baya sai na ga ɓata lokaci ne.
Nafisa! Wanda yake faruwa ne?
Da aka yi mai fa?
To shikenan. Ina neman wa PA alfarma a gurinki. Ki dakatar da binciken da kike yi a kanta. Sannan kuma ki mayar da ita kan kujeranta. Da fatan kin fahimta.
Muddin ya tabbata cewar PA tana mana sata, to ta tafi kenan 'yar kusunwa.
Lalle masu ƙulla sharri da makirci ƙarshen su ba zai yi kyau ba. Inda mun san falalar karanta Alkur'ani mai girma, da mun rinka karanta shi kowane minti. Saboda shi wannan Alkur'ani zancen Allah ne, kuma shi ne kaɓakin Ubangiji. Duk abin da bawa yake nema na alkhairi yana cikinsa. Haka kuma duk abin da yake tsoro na sharri don kar ya same shi, maganinsa yana cikinsa. Ban taɓa tsarkake niyyata na karanta shi ba don neman biyan buƙatata, face sai Ubangiji ya biya min buƙatata. Ga lada, ga biyan buƙata, duk daga Allah. Duk harafi ɗaya idan har ka furta saboda Allah, sai an baka lada guda 10.
Hakika haka ne. Amma waɗanda suke karanta shi domin a ce sun iya ko don samun ɗaukaka a wurin mutane fa?
Ba su da ladan komai, saboda duk wata ibada ana yin ta ne saboda Allah. Kuma ƙarshe ma duk wanda ya karanta Alkur'ani don wata burga ko a ce ya iya ba don Allah ba, Manzon Allah ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam,
yana ɗaya daga cikin mutane guda uku wanda wutar jahannama za ta fara yin loma da su.
Subhanallahi. Subhanallahi. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kare mu. Allah ka raba mu da riya.
Amin ya Allah.
Allah ka ba mu ikhlasi, ka ba mu istiqama.
Amin ya Allah. Kun dawo kenan?
Mun dawo. Kuma na yi matuƙar farin cikin zuwa na wannan ma'aikata. Saboda yau na haɗu da ɗanki.
Ɗana kuma?
Eh mana. Ɗanki wanda kike nema kike fatan haɗuwa da shi. To yau na haɗu da shi, har ya bani saƙo in kawo miki.
Wai Aliyu na kika gani?
A'a mummy, ba fashi ba. Ina wanda muka gani a Facebook yana ƙoƙarin karɓa wata mata filayenta? Shi nake nufi.
Aho, ki ce min zaki. Wannan yaro ya shiga raina. Zuwa ma'aikatar yayi?
A nan yake aiki.
Izzar suna faruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fata alkhairi. Har yanzu dai ga 'yan downloading waɗanda suke sauke Izzar So a kwamfuta suna tura wa mutane, ya kamata a ce sun mallaki wannan poster ta season 5 domin gujewa fushin hukuma, don kada a zo a kama mutum ya ce an ci masa mutunci. Wannan poster ita ce lasisin da shi ne shaidar da idan kana da Izzar So a cikin kwamfuta ka matsayin kan downloading, shi ne kamar receipt na cewa lallai ka sai wannan poster kuma an yarda ka sauke Izzar So ka tura ma mutum domin ka ci halalinka. Muna ƙara jawo hankulan 'yan downloading, a Ubangiji Allah ya sa su bi doka da oda don guje ma ɓacin ran hukuma. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Hashim a koda yaushe.
Boxer Super Oil, Boxer Super Oil na kamfanin Ipcon Super Oil yana sabunta muna injin, yana ƙara lafiyan injin. Boxer.
Wai abokina, me ya faru ne?
Wallahi akwai matsala.
To.
Wannan motar na gaji da ita, sai da ita zan yi kawai. Saboda za ta sa min hawan jini, za ta sa min tashin zuciya.
Me tai ne da zaka sayar da ita?
Daga yin juye kwana 3 a ce mota ta fara yaƙi, wannan wace irin rayuwa ce?
Ha, to ai kuma laifin ku ne ai. Idan za ku yi ma mota juye, ba ku samun ingantaccen mai wanda yake da nagarta da aminci.
Ha, kana nufi akwai wani mai da ya fi wanda nake sa wa mota ta inganci?
Kwarai da gaske.
Wanne kenan?
Sunansa Boxer Super Engine Oil. Shine mai mai nagarta, mai quality, kuma babban kamfani ne wanda idan kawai mota ka juye zaka zauna lafiya. Duk gudun da zaka yi, man ka baya konewa kuma baya tsinkewa.
A to in haka ne aboki, na kamata ka taimaka kai ni ma in saya in sa wa mota ta.
Baka da matsala ai.
Shine.
Baka da matsala.
To ina godiya. Na gode sosai.
Na kowa, ina zuwa kake ta faman sauri? Mashin ɗina ne na taho, nake ta gurare nake dubawa, nake neman baƙin man samu abin nan.
In banda abin ka na kowa, ga baƙin mai nan a gari a ko ina ana sai da shi.
Man da nake zuba a mashin ɗina, Boxer Super Oil.
Shine mai ingantacce ɗaya tamkar da dubu.
To in dai haka ne ku na kowa, dama janareton gidana yana buƙatar ne masa juye. Ya kamata ni ma mu garzaya da ni da kai da dukkan mu ma mu je mu samo Boxer Super Oil domin mu dinga juye da shi domin injinan mu samu lafiya.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Oil.
Boxer Super Engine Oil na kamfanin Ipcon shine mai na juye ingantacce. Suna da 4 liter, haka zalika suna da 1 liter.
Ni bawan mata na jarraba shi a wajen juyen motata, na ji daɗi, kuma ku jarraba.
Boxer Super Oil.
Zaɓin kowa.
Super Oil.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu gadonta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasi'u.
Alhikima cibiyar da babu kamar ta.
Ku sani cewa kula da lafiya wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Domin ita lafiya idan ba a kula da ita, wata rana sai mutum ya tsinci kansa cikin dana sani. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take taimaka al'umma wajen kula da lafiyarsu.
Bisa wannan dalili ne yasa muke amfani da magunguna masu inganci kuma waɗanda suka dace, waɗanda suke yaƙar cututtuka a jikin ɗan adam da kuma sama masa sauƙi nan take da izinin Ubangiji. Mu cibiyar Alhikima ba ma sakaci wajen gudanar da ayyukanmu. Muna kulawa sosai, muna kuma da magani masu sauƙi da rahusa.
Al'umma ku ne shaida, cibiyar Alhikima cibiya ce wadda mutane da dama suke jin daɗin mu'amala da ita, kuma suke zuwa da godiya da son barka akan ayyukan da take gudanarwa, musamman ma ga matsalolinmu mu mata, wanda ba abin da za mu ce ga cibiyar Alhikima sai godiya, domin kuwa suna kawo mana mafita a zamantakewar mu ta rayuwa.
Bisa ga wannan dalilin ne cibiyar Alhikima ta zamanantar da ayyukanta. Al'umma ku sani, muna sarrafa magungunanmu daga gari su koma na ruwa, saboda mafi yawan al'umma idan an ba su magani na gari ba sa iya sarrafa su su da kansu yadda za su samu damar amfani da shi. Cibiyar Alhikima ta sarrafa magungunanta da dama sun koma na ruwa, domin in mun ba wa al'umma su samu sauƙin sha kuma su samu sauƙin samun lafiya cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar da Najeriya, ku sani cewa cibiyar Alhikima 'yar gida ce a gare ku, kuma muna kira da babban murya ga al'ummar faɗin duniya baki ɗaya, ga wanda suke da jinya ko larura kuma suke buƙatar magunguna na Alhikima, su neme mu ta waɗannan lambobin waya kai tsaye domin turo mana saƙonni ta WhatsApp su faɗa mana irin matsalolinsu da kuma inda suke. Mu kuma mun yi alkawari za mu taimaka musu da magunguna kuma mu aika musu duk inda suke. Ku sani cewa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana neman mu ne ta hanya ɗaya, wannan lambobin waya da kuke gani a kafar sadarwa. Assalamu alaikum.
Alhikima Medicine cibiyar haɗa magunguna su ne ke yi muku addu'a Allah tsare Najeriya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan Wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Izzar suna faruwa.
Jibrin, ina sauraron ka.
Ranke daɗe, Hajiya Nafisa tana so ta kawar da dukkan wani shirin ki ne ta hanyar tura dukkan magoya bayan ki. Wanda zancen da nake gaya miki yanzu, bayan ta dakatar da fi'e, sannan kuma ta sauya wa tsohon manaja tunani. Ta sauke shi daga tsarin bin bayan ki.
Jibrin, za ka iya gaya min ƙudurinta dangane da wani abin da take yi?
Tsohon manaja ya gaya min cewa Hajiya Nafisa tana so ta mallaki wannan ma'aikatar ne saboda ta fahimci cewa ke ma ita kike hari. Sannan kuma zuwan wannan yarinyar da aka ce diyar Matawalla ce ya sa ta ji tana so ta gaje komai tun kafin a ce an ga ɗan Matawalla wanda ya bata.
Ba na tunanin wannan tunanin daga ƙwaƙwalwar Nafisa ya fito. Ka yi ƙoƙarin gano min daga ina ta samu wannan tunanin. Daga yau zuwa gobe.
Zan yi ƙoƙarin haka, ranke daɗe, amma sai dai ba na so tsohon manaja ya san cewa ni ne na gaya miki.
Ba ka ce ya bi bayanta ba?
Tabbas yarjejeniya suka yi akan cewar za ta goge dukkan laifinsa, amma ya samar mata wata hanyar da za ta sa ta mallaki wannan babbar ma'aikatar zuwa nan gaba. Hakan ne yasa suka kirkiro na hannun jari wanda zuwa nan gaba zai yi kafaɗa da kafaɗa da dukiyar wannan ma'aikata.
Jibrin, idan Sara ta faɗi, to kai ma ka faɗi. Hakan yasa ba ka so na je ƙasa. Amma ka taɓa ganin inda aka yi tsere da gurgun doki?
Ta yaya haka za ta yiwu, ranke daɗe?
To misalin haka ne. Ni da Nafisa. Na san cewa za ta nemi ta ɓalle min. Muddin in je ta fahimci inda na sa a gaba. Balantana yanzu kuma ta sani. Amma kuma sai dai kuma ta manta ni ce na kawo ta wannan matsayin. Amma kuma yanzu zan ƙwaci. Na gode. Walaikum salam.
Na ce an sa mishi kuɗin kuma ya ce min ya gani, shine na ce bara na zo na faɗa miki.
Na gode, Nafisa.
Anti Nafisa kuma?
Na gode, Zainab.
Sai an jima.
Da ake ciki?
Ranke daɗe. Muddin kika bar 'yar uwarki Hajara ta ci gaba da zuwa wannan ma'aikata, to za ta ƙwace miki farin jininki a wurin ma'aikata.
Ta yaya aka yi haka daga zuwan ta kwana ɗaya tak? Kin ga ta yi wani abu ne ko me?
Ranke daɗe. Fitar da maka da ita a lokacin da kika ce na zaga da ita cikin ma'aikata. Ta kulla alaƙar sanin yadda ayyuka suke wakana a cikin wannan ma'aikata. Da farko ta buƙaci na kai ta ofis ɗin Umar Hashim. Bayan mun fito ta buƙaci in kai ta inda ake sarrafa shinkafa. Da muka je, ta haɗu da production manager kuma ta haɗu da sales manager. Ta haɗu kuma da marketing manager. Ranke daɗe, shekara ta 3 ina aiki a ma'aikatar. An bani sarƙar yabawa ta yadda zan gano al'amura cikin sauƙi dangane da ma'aikata da kuma yadda suke gudanar da aiki. Hakan ya sa na gano cewa PA tana fitar da motocin shinkafa kuma tare da haɗin bakin tsohon manaja. Amma da na haɗu da 'yar uwarki Hajara a yau, sai na gano cewa ashe ni ban iya komai ba. Ina da yaƙinin cewa idan Hajara ta ƙara samun wata awa 3, za ta iya dakatar da duk wani ƙudurinki na cikin wannan ma'aikata. Kuma za ta fahimci duk inda aka sa gaba. Yanzu haka zancen da nake miki, idan Allah ya kai mu gobe, ta shirya akan cewa za ta haɗu da dukkan wani ma'aikaci da yake da alaƙa da kwastoman.
Shi tsohon manaja a tunaninsa shi ne yake sarrafa wannan tseren, shi yasa yake cewa zai shigar da ni tsarin. Bai san kuma cewa ni ne nake sarrafawa ba. Ina ma a ce ni ne ɗan Matawalle wanda ya bata, a ce iyayena kawai tsintata suka yi, ba su ne iyayena na ainihi ba.
Shin kana ganin za a ga ɗan Matawallen nan da ya ɓata ne?
Kina da san cewa ba za a gan shi ba ne?
Don inda za a gan shi shekara nawa kenan? Kada ka manta fa, an ce shi ne gaba da Hajiya Nafisa. Kwakwalwata tana bani cewa wannan ɗan Matawallen da ya ɓata mutuwa yi. Ko kuma idan yana raye yana wata nahiyar amma ba nan tamu. Bari ka ji in gaya maka, duk ranar da ka ji an ce an ga ɗan Matawalle, ka tabbata cewa na shiri ne amma ba na gaske.
Ke 'yar ƙarama ce amma kuma ƙwaƙwalwarki tana da girma. Me yasa wannan tunanin ya ɗarsu a cikin kanki?
PA da Samira da kuma ƙarfin gwiwar Firdaus sun yi ƙoƙarin kashe Karima domin su jingina wa MD laifi. Amma kuma Allah ya ƙetarar da Karima.
Su kashe Karima ba kika ce?
Tabbas haka ne, ta hanyar bata guba. Jibrin, inda PA za ta samu dama, babu wanda ba za ta iya kashe shi ba. Shi yasa Hajiya Sara babu wacce ta yarda da ita kamar ta. Don haka zuwa ɗiyar Matawalle ta biyu zai rusa makirci da yawa saboda ɗabi'unta irin na Umar Hashim. Inda a ce Umar Hashim shi ne zai zama ɗan Matawalle wannan wanda ya ɓata, da an ka ƙarshen dukkan kowace matsala.
To amma mu ai ba za mu bari haka ta kasance ba.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Rukiya ake ciki?
Ira, an samu wanda zai mana wannan aikin na zama ɗan Matawalle wanda ya ɓata, kuma shi ma gayan sunansa Aliyu.
Alhamdulillah, ka ji aikin hankali. A ina yake?
Yana unguwar Dawaki ne, kuma babu abin da ban gaya masa ba.
To.
Kuma ya amince 100%, amma sai dai ya bayar da sharaɗi da ƙa'idodinsa.
To, ai mu ma muna da sharaɗai da ƙa'idodi, amma me sharaɗodin nashi?
Ina ganin ni da kai ya kamata da ni da shi gobe mu haɗu don ka ji daga bakinsa.
Eh.
Kaga ga wuri ga waina, hakan zai fi. Ko ya ka gani?
Ok, to a ina kenan?
Mu haɗu da kai a ɗan marke. Shi ma zan gaya masa ya zo gurin da safe. Ko kuma idan rana ta ɗan fara ɗagawa.
Kin gama mun komai Ruki. Alhamdulillah.
To shi kenan.
Sai yanzu na ci ƙarfi a
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Ranka daɗe, na je karɓo wa Hajiya Sara saƙo ne. Ok, to ga nan yanzu yanzu na, ranka daɗe, ga nan.
Yaya sunan ɗan nawa?
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Sunan shi Umar Hashim. Kuma ofis ɗinsa shine ofis ɗin da aka fi gudanar da gaskiya a gaba ɗaya ma'aikata. Mai hali ya yi kama da halinsa, wani abu da zai burge ki.
Menene shi? Sai kin faɗa.
Ashe sirikinki ne.
Sirikina? Ta ina kuma?
Babba yarki Nafisa, shi za ta aura. Mai girma Matawalle ya haɗa su.
Madalla, alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tun da kuka tafi, gabana yake ta faɗuwa.
Me zai sa gaban kai faɗi kuma?
Ban yadda cewa da zuciya ɗaya Hajiya Sara ta ce ki bi Nafisa ba. Amma dai mahaifiyarki ta sanyaya min rai kuma ta bani ƙarfin gwiwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sauka a wani masauki sai ya karanta a'udhu bi kalmatullahi tammat min sharri ma khalaqa, to babu abin da zai same shi har ya bar wannan mazauni.
Wannan haka yake. Ga Arabiya, ga boko. Allah ya baki diyar Matawalle. Amma na san zuwan ki ma'aikata kin ga abubuwa iri-iri.
Ai ko na gani. Ka zo ka zauna ka sha labari.
To shikenan.
Eh wallahi Daddy, makara ne, amma yanzu insha Allah zan je.
Ku tafi da Hajara.
Kamar ya tafi da Hajara?
Saboda zumunci. Kuma kin ga in kuka tafi tare, zumuncin ku zai ƙaru kuma za ku ƙara shakuwa da juna. Idan kika bar ta a nan gidan, da wa za ta yi fira?
Gaskiya maganar Sara haka take. Ya kamata ku je tare.
Hajara, shiga ciki ki ɗauko mayafinki, ki bi ta ofis. Iro, a ina muka kwana?
Ranke daɗe, tabbas an samu wanda zai mana wannan aiki, ranke daɗe. Sai dai abu ɗaya ya rage mana, haɗuwa da shi. Gobe za mu je mu zauna da shi domin ya gaya mana sharaɗinsa, mu ma kuma mu gaya mai namu. Mai girma Matawalle ne ya kira ni yanzu yanzu nan, ga nan na sauri zan je ma'aikata in ɗauko shi.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
Wani ko wata, ko kuma tunaninki ya baki cewa ina so na mallaki babban ma'aikata, hakan ne yasa kike so ki fara rigima da ni kenan, ko?
To tun da kin fuskanci haka, menene ya rage miki?
Hakan ne kenan. To shikenan, zan baki dama, amma ina so ki mayar da PA Kujerarta in har kina so buƙatar ki ta biya.
Dole sai na mai da PA kan mukaminta tukunna buƙata ta za ta biya?
Dole sai kin mai da ita in har kina so buƙatar ki ta biya.
To ya za a yi da laifukan da na kama ta da su na sata da cin amana duk sun tashi a banza kenan?
Ai ba kanta faro ba. Kuma na san cewa iyakacin binciken da kika yi a yau kin fahimci daga inda matsalar take.
Eh, na gane inda matsalar take. Don da na binciki tsohon manaja ma sai na ga dukkan laifukan ba nasa ba ne.
Nawa ne ba? Na san haka kike so ki faɗa. To menene? Kin ga Nafisa. Kin ga Nafisa, in har kin rufa min asiri, zan bar ƙudurinki na so ki mallaki babban ma'aikata ya cika.
Me yasa kike so ki mayar da gyara barna? Ni ba so nake na mallaki babban ma'aikata ba. Ina so na kawo gyare-gyare ne. Amma muddin ya tabbata cewar ana fitar da kaya da sa hannun PA ba tare da ka'ida ba, to ba za ta koma kan mukaminta ba, watakila ma kora ce ta tabbata a gare ta.
Na rene ki a wannan tafin hannun nawa. Yanzu wuyanki ya riƙa har za ki fara cin dunduniya ta ko? Na baki nan da gobe kin bayar da PA kan mukaminta. Idan kuma ba haka ba, to ke ma za ki sauka daga kan kujeran nan naki.
Me kike takama da shi da har kike faɗin wannan maganar, Saratu?
Saratu? Sunana ne. Faɗi ki ƙara faɗa. Saratu Sara. Kuma ina takama da ƙarfin iko na. Amma ina so idan har baki ba abin da na gaya miki ba, to sai na sa ubanki ya tsane ki.
Gaskiya ban taɓa sanin ke kwarkwar bace ba sai yau.
Idan kai mutum ne mai son ganin bidiyoyin technology ko bayanai akan wayoyi, yadda ake na hacking na Facebook da wayansu abubuwan technology, so ina gayyatan ka da ka zo channel na Techie Abba ka yi subscribing ka kuma yi liking na videos. A channel na Techie Abba mun dora bidiyoyi akan yadda za ka yi hacking na Facebook, yadda za ka da Facebook naka in an yi hacking, yadda za ka da Instagram naka da duk wani abubuwan ka da aka yi hacking, ko WhatsApp ne ko ma menene, duka mun dora bidiyoyi akai. Sannan kuma mun dora bidiyoyi akan yadda za ka samu kuɗi online, yadda za ka dawo freelancer, kai ma ka ringa ayyuka da dama irin ayyukan da ka iya ka samu aiki online. Sannan kuma ina bidiyoyi akan wayoyi, ina review na wayoyi da kwamfutoci. Idan an sake sabon waya nakan yi bidiyo akai in gaya maka abubuwan da wayar take zuwa da shi da kuma amfanin waya idan ka saye ta da kuma rashin amfanin waya a gurinka. So ina bidiyo akan kwamfuta da sauransu gaba ɗaya, wayoyi manya irin su tablet, iPad da sauransu, duka idan suka fita sabo ina ɗora bidiyoyi a cikin YouTube channel na, ina bayani a kansu domin a taya ka zaɓi gurin sayan abubuwan da kake buƙata. Haka kuma ina ɗora bidiyoyin technology saura wanda suka shafi iPhone da kuma wanda suka shafi Android, duka ina bayani a kansu. Sannan ina bidiyo akan cryptocurrency wanda kun san shine yake trending a kwanakin nan, mutane na samun kuɗi da shi. A cikin wannan YouTube channel ɗin duk zamu nuna maka yadda zaka yi cryptocurrency, yadda zaka yi investing da sauransu. So ka yi ƙoƙari ka je ka danna mana subscribe ka kuma yi liking na videos namu, ka yi sharing na videos in ka sa yan uwa su yi subscribing domin a ringa samun bidiyo irin wanda zai kara mutane ilimi, basira da yadda mutane za su samu kuɗi a intanet, yadda za su kula da security wayansu da bankunansu da sauransu.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulullah. Ni Abubakar wanda ake min inkiya da Bilhaƙi. Jama'a da dama suna maganganu akan irin ayyukan da Allah imin baiwa nake yi, ba da izinin kowa nake ba, da izinin Allah nake. Yardar Allah ce. Allah yana shimfiɗa baiwa a inda ya so da yardarsa. Wasu na cewa da aljanu nake aiki, wasu na cewa da rufanai, duk ba haka ba ne. Ni Abubakar Bilhaƙi na fi ƙarfin aljanu. Babu wani aljani a doron duniya da na cire masa hula. Ni Abubakar Bilhaƙi na ce na fi ƙarfin aljanu da izinin Allah. Duniya ta sani, duk wanda ke zuwa wajena ya san ni Abubakar Bilhaƙi haƙiƙa na fi ƙarfin aljanu da izinin Allah. Wanda ke shakka sai dai in bai zo wajena ba. Babu wani aljani da zai zo guna face sai na gama da shafinsa, maganarsa ta wuce, ya zama abin da ya riga ya wuce. Ko me yake damunka a doron duniya, ko cutan aljanu, ko cutan miyagu, ko cutan sihiri, ko cutan sammu, ko jifa, ko ƙetara, kai kowane irin aljani ne a doron duniya, in ka zo guna da hi, magana ta zo ƙarshe da izinin Allah.
Bayan Allah, Malam Abubakar Bilhaƙi, Allah ya yi masa baiwa ba 'yar kaɗan ba. Saboda duk yadda kake tunanin baiwarsa, to ta ɗare inda kake tunaninta. Saboda akwai abin al'ajabi, abin mamaki a cikin tsarin ayyukansa. Ya sha bamban a yanda kai ka saba ganin a'a masu magunguna. Wannan ba harka bace da ka sani irin na masu magunguna da suke shiga midiya su yi talla, ba irin wannan ba ne, gaskiyar magana kenan. Zuwanmu nan cikin garin Kano, nan Tsamiya Babba, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke musu jinyarsu suka ji Allah ya fitar da ita gaba ɗaya, jama'a wallahi suna da yawa, sun warke, buƙata ta biya. Yanzu kafin mu ainihin zo mu fara aiki ɗin nan, akwai waɗanda suka zo daga ainihin birnin Kebbi. Ranar fara aikinmu, ranar Laraba, suka zo nan akan matsalar ainihin 'yarsu, shekaranta 28, amma ba ma mai zuwa ya ce na so. Daga iyayen har 'ya'yan abin ya buwaye su. Suka zo suka yi malam bayani, ya ce to da izinin Allah za ta yi aure, kuma Allah zai ba ta miji nagari. Ya ce ta buɗe hannunta, ta buɗa, ya yi addu'o'i ya shafa, ya ce ga wani ruwan addu'a, ki je ki shahi na kwana 3. To da izinin Allah da ya yi addu'an, a ranar da suka sauka birnin Kebbi, ranar Allah ya ba ta miji. To shine suka zo faɗa wa malam maganar auren, suka kawo masa goro da cingan da komai na maganar aure. Shi yasa muka ce da ku babu abin da ya gagar Allah. Kowa ya san wanda izo ranar